Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tawa soyayyar kashi na 44. Da sauri ya nufe ta ganin hannunta yadda ke da gyar jini yadda ta fuske allurar. Ya riƙo ta da sauri, sai dai kafin ya yi magana ta tsala masa wani mahaukacin ihun da ya saka ba tare da ya shirya ba ya sa hannu ya toshe kunnuwansa ihun ke barazanar illata shi. Gadan-gadan ta kuma yin gaban ƙofar, shi ma bai daddara ba ya sake kai hannu ya riƙo nata. Ai kuwa tana juyowa a haukace ta kai wa hannun hagun wani mugun cizon da ya ji shi har cikin tsakar kansa saboda azaba. Gaba ɗaya ta riƙe fatar da bakinta ta kuma ƙi saki sai gunjin da take yi har sai da ta fara jin dashi da ƙarnin jini a bakinta kafin ta cika wajen. Ai kuwa ta fasa masa hannu sosai da haƙoranta, sai lokacin kuma ya buɗe idonsa da ya rufe ya kalli wajen kana ya maida idonsa kanta. Irin hucin da take yi ba ƙaramin ɗaga masa hankali ya yi ba, ga wani irin ɗagawa da ƙirjinta ke yi. Damuwarsa ciwonta kar matsalar kuma ta fi haka don daga idonta kaɗai za ka gane ranta ya kai ƙololuwa wajen ɓaci, haka kuma damuwarta ba ta ɓoyu ba. Ki kwantar da hankalinki Surayya, kin ga ba ki da lafiya, don Allah ki kwantar da hankalinki. Cikin ɗaga murya ta ce, na ki ɗin mugu azzalumi mai saka alkhairi da sharri, mara imani balle tausayi. Ka sa an kama min ɗan uwa sannan ka lulluɓe ni da tausayinka na ƙarya. Ka sa na tafi can nesa neman maƙiyinku, ashe kana kusa da ni. Hakan bai ishe ka ba sai da ka kuma lalubo sharrinka ka maƙala wa fafana. Allah ya isa, wallahi ban yafe maka ba mara imani mai baƙar zuciya, baƙin kumurci kawai. Duk da zafin kalamanta amma ba su ne a gaban shi ba, lafiyarta ce sama da komai. A halin yanzu hakan ya sa ya daɗa kwantar da murya duk cikin fatan yin nasara a kanta. Ban da masaniya a kan kama Ammar wallahi, haka kuma babanki ba sharri ne masa ba. Abin da ya aikata Surayya ya aikata a gaba. Ihun da ta tsala ya sa dole ya rufe bakinsa ba tare da ya shirya ba. In ka kuma kiran sunana Allah ya yi min sakayya a kanka, me haɗina da kai da za ka dinga furta tsarkakakken sunana a gurɓataccen bakinka bayan baya jin kunyar Allah wajen yin ƙarya wa jama'a na gari? Faɗa min domin Allah me nai maka da zafi a rayuwa. Na baka haƙuri amma ka dawo min da mahaifina da ɗan uwana. In laifi ne na da na maka da na cewa ina son ka, me yasa ba za ka ɗau fansarka a kaina ba sai ka ɓullo ta wajen mahaifina, me kenan haka? Ta ƙarashe tana rushewa da kuka mai ƙarfi wanda yake tahowa tun daga can cikin zuciyarta. Kasa ce masa komai Saif yayi saboda tashin hankalin da ya shaida a fuskarta. Da ƙyar ya tattaro sauran dauriya da mazantakarsa ta namiji sai da ya fafar Afiya ta ƙi sauraron shi. Ihu kamar sai da muryarta ta fara dashewa amma ta ƙi dainawa. Yana ji Imam yana knocking amma ya kasa buɗewa sabida fargabar kar ta fita. Yana ji yana gani hannunsa na raɗaɗi da ɗigar jini, haka ma nata, amma ya rasa ya zai yi. Sai da dabara ya buɗe masa ƙofa ya shigo, aka samu aka danna mata allurar bacci sannan aka samu sauƙi. Damuwa da tashin hankali suka ƙararwa Saif jin wai shi take zargi da abin da ya samu Ammar, ga kuma na Fafa wai sharri ya masa bayan ɗimbin hujjojin da suka bayyana a gaban kotu. To haka jinyar ta ci gaba da tafiya. Kullum Afiya na cikin allurar bacci saboda gudun tashin hankali da kuma neman mata sauƙi kan lalurarta. A haka aka koma kotu inda bayan tabbatar da gaskiyar kowace hujja, alƙali Yarima Ahmad Muhammad Hashim wato Saraki tare da haɗin gwiwar manyan alƙalai aka yanke wa Fafa hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan yari.
Sosai Saif ya yi farin ciki da wannan hukuncin da har sai da ya bi Saraki bakin mota ya yi masa godiya, inda ya nuna masa aikinsu ne, kar ya damu. Haka ya tattara hankalinsa kaf ya maida kan kula da Afiya da kuma Amal da ke samun lokacinsa da rana in Afiya na bacci. Haka suka shafe satin da aka buƙata na kwanciyar, inda Dr. Hussein ya ba su sallama bayan ɗimbin jan kunne. Haka ma Imam ya ɗora da nasa don barazanar kamuwa da ciwon hawan jini da take yi saboda tashin hankali. Da dambe da komai ya sa ta motar don ta ce ba za ta koma gidansa ba, in kuwa ba haka ba sai ta kashe kanta. Duk yadda ta dage da dukan gilas da ihu bai saurare ta ba, sai da ya kai ta gida cikin tuƙin da Allah ne kaɗai ya tsare ba su yi hatsari ba. Har ƙofar falo ya kai motar saboda baya son ma'aikata su lura da me ke faruwa. Ƙarfi ya sa ya shigar da ita falon tare da mai da ƙofa ya rufe. Da sauri bai saurari zagi da Allah ya isa tare da masifar da take faman surfa masa ba, ya nufi ɗakinsa da sauri yana jin hajijiya na ɗibansa. Yana shigewa ta fashe da kuka ta shiga duba-duban abin da za ta kashe kanta ta huta. A kan center table idanunta suka sauka kuwa wajen, da sauri ta sa ƙafa. Ta taka shi da ƙarfi sai da ya fashe, kana ta ɗauki wani gutsire daga ciki za ta caka wa kanta. In kika kashe kanki kin mutu kafira kuma 'yar uwa bisa faɗin Allah Subhanahu wa ta'ala da kuma manzansa. Ba zan hana ki ba in dai haka kika zaɓa, maza kashe kanki. Saif da ƙarar fashewar tebul ɗin ya fito da shi daga ɗaki ya faɗa tare da juya ya koma. Sake rushewa ta yi da kuka tare da durƙushewa a wajen. A nan ya batta ya shigewarsa ya tafi. Waya yake yi, a cikin wayar yake cewa, "Ku zauna tukunna Ummu, har yanzu ban gamsu da zaman ku nan ba, zuciyata na ɗarɗar da hakan, don Allah ku bari nan da wata ɗaya na ga yiwuwar hakan." Shiru yana saurare daga can ɓangaren, lallausan murmushi da ya daɗe bai yi irinsa ba ya saki, lokaci guda sanyi da jin daɗin addu'o'in mahaifiyarsa na ratsa shi. Yana, "Amin amin Ummu, bari zan kira ki anjima kaɗan." Da haka ya kashe wayar ya tashi zuwa ɗakin ta da yake jin ƙarar fashe-fashe. Tsayawa ya kawai yana kallon ta cike da ɓacin rai yadda ta yi wa ɗakin kaca-kaca ta kuma yi wa kanta illa. Gaba ɗaya ta fasa duk wani abu da ya kasance na gilas a ɗakin. Fasassun kwalaben sun cika ko'ina kan tiles ɗin, inda ya bi gurin da kallo. Bai ankara ba ta ɗaga wata kwalbar turare da ke hannunta ta rotsa a ƙasa, ita ma da har sai da ta ɗan ja baya saboda yadda gilasai suka yi tarwatsi a wajen. Hannunta da ke ɗigar jini ya bi da kallo ganin yadda duk ya yayyanke banda ƙafafunta ma haka. Jajayen idanunsa da suka bayyana fusatarsa ya kafa mata, amma kamar bata san yana yi ba. Dan bata fasa ba, haka kuma hankalinta bai kwanta ba sai da ta tabbatar babu wani sauran abu mai amfani a ɗakin da ya danganci gilas ko kwalba. Sai da ta gama ɗin sannan ya shiga cikin taka tsantsan ya ja hannunta da ƙarfin tsiya zuwa ɗakinsa, kana ya kira ɗaya daga cikin masu aiki kan a gyara ɗakin. Akwatin taimakon gaggawa ya ɗauko ya nufi bakin ƙofar da take tsaye cikin son sai ta buɗe ta da ƙarfin tsiya, amma da ke ƙofar ba gama gari ba ce, wahalar da kanta kawai take. Dangwarar da ita ya kan tiles tare da matse ta a tsakiyarsa ya kanannaɗe ta da ƙafafunsa ta yadda ko motsi ba za ta iya ba, sannan ya gyara hannunta tare da cire ƙananan kwalaben da suka shige, haka ma ƙafarta. Sai da ya sa mata bandeji sannan ya sake ta ya fara haɗa kayan yana mata magana a kausashe.
Abin da baki sani ba dab zuciyarki take da ta gaza saboda rashin ƙwarinta tun ainihi. In kin kwantar da hankalinki kanki kika taimaka, in kuwa kika kin ƙi kanki kika cuta ba Saifuddin ba. Ke ce za ki wahala ko ki mutu a kawai. Ko banza Saifuddin yana da wata matar wadda yake so, don haka rashin ki ba abin da zai rage masa. Maybe ma a lokacin da ‘yarsa ko ɗansa a hannu. Kara ɗaya zan iya miki shine in kin mutu kafin a haifi baby, to in mace ce in sa mata sunanki. Banda haka ko addu'a bana tunanin za ki dinga samu kullum don ina da abubuwan roƙa da yawa a wajen Ubangiji. Wani irin tsayuwa ta yi cak ƙirjinta na dukan ɗari-ɗari, ciwon zuciya, heart failure, ita Afiya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A kaikaice yake kallonta da gefen ido. Inda ke wata mai hankali ce sai ki daina duk wannan haukan don ba abin da zai canja na daga wanda ya faru. In dai ni ne ke sai in mai da hankali wajen addu'ar Allah ya kuɓutar min da ɗan uwana. Shi kuma mahaifina Allah ya yafe masa kurakuransa, ya yafe masa laifin shi ya ba shi damar tuba tun a nan duniya. Ni kuma Allah ya ƙara min lafiya mai amfani. Amma da kike ɗin wauta ta miki yawa, kalla haukan da kike ta yi kuma a gaban kishiya salon ta raina ki, kai gaskiya na raina basirar ki gaba ɗaya. Duk kalaman sun shige ta amma ta haɗa ta da Amal da ya yi ya sake tunzuro ta. Allah ya tsare ta da zama kishiyata, ban ga haɗin biri da gada ba balle a haɗa shi da ita da duk wani mai santa, ni kuma na tsane su. Tsana mafi muni da ban da kisa haramun ne, wallahi da sai na yi a kan mai santa ma. Kallonta ya ce amma dai ba ni kike nufi ba ko, dan ni ne mai santa. Yanzu Surayya za ki iya kashe ni? Sai da ta kalli tsakar idonsa shi ma yana kallonta. Kana tantama ne? To wallahi ka sa a ranka ba ka da maƙiya ta farko sama da ni, kamar yadda ban da maƙiyi kamar kai kaf duniyan nan. Iya gaskiya yake hangowa cikin idanunta, da gaske ta tsane shi, da gaske ba ta da maƙiyi sama da shi, kuma za ta iya aikata masa komai. Janye idonsa ya yi yana fitar da huci a hankali. Zan iya ɗaukar mahaifinki a maƙiyi amma ke har yanzu a ƙanwa nake kallon ki. Na san kuma da sannu ke ma za ki gane gaskiya. Sai da ta ja dogon tsakin da ya tilasta wa Saif rintsa idonsa don ba abin da ya tsana sama da tsaki a duniya, domin hakan wata hanya ce take nuna raini na gaske tsagwaro ma da rashin kunya. Allah ya kiyaye in zama ƙanwarka. Da haka ya faru na rantse da Allah gwara na shiga duniya na nemi wanda ban taɓa sani ba ya zame min ɗan uwa. Wallahi na yi da na sanin sanin ka fiye da adadin shekaru. Na tsinewa ranar da na fara ganin ka. Da ina da damar dawo da baya zan goge tarihinka ne a cikin rayuwata yanda zan zaɓi zama a hannun 'yan daban da suka kama ni ko me kuwa za su min da sanin ka a rayuwa. Kai ba komai ba ce a rayuwata face tsinuwa, baƙar ƙaddara kuma ƙarfen ƙafa. Na tsinewa soyayyar da na yi maka kuma ka buɗe min ƙofar nan kafin in yi abin da duk za mu yi da na sani. Bai ce komai ba ya buɗe mata ƙofar don ya fahimci komai take faɗa gaskiyar kenan, irin munanan kalaman da ta yi amfani da su. Ya san in bai buɗe mata ba shi ma zai yi aika-aikar da zai dawo yana da na sani wanda baya fata. Shi ya sa salon alin ya buɗe mata ta fita. Bakin gado ya koma ya zauna ya dafe kansa, ya rabbil alamin. Duk da ya girma da burin fansa amma bai taɓa hango rayuwarsa cike da rikice-rikice haka ba. Ya daɗe haka kuma sai ya tashi tare da sakin murmushi ya shiga banɗaki. Sati 3 kenan da shari'ar su Papa kuma yanzu Afiya ta bar duk wani hauka da take yi, sai dai a rayuwar da take yi ita kaɗai.
Ba ta ko kallon Amal balle ta tanka mata ko me za ta ce mata na baƙar magana, kuma kallo ba ta isar ta. Sai kuwa duk sanda Allah ya sa ya je kusa da ita, to fa zai kwashi baƙar magana kamar jikar Tsumburbura da Barbushe, haka take wajen zaro Hausa. Wani sa'in shi har mamaki take ba shi yadda lokaci ɗaya ta juye haka, ba bai taɓa zaton wannan shiru-shirun zai kawo haka da sauri ba. Yanzu ma ɗakin ya nufa, don duk da ba ta shiga harkar kowa, shi yana shiga sau biyu ya duba ta. Tunda ya fahimci tana amfani da key wajen rufe ɗakin, ya ɗauko spare key ya buɗe ya kuma ɗauke nata, don ya san kaɗan daga aikinta ta rufe ɗakin ta kuma bar mukulli a jiki. A hankali kamar ɓarawo ya tura ƙofar, don sau da dama ya fi gane zuwa in ta yi bacci ko da safe kafin ta tashi, saboda ciwon kan da take sa masa ƙarfi da yaji. Allah ya sani shi sai yake jin kamar ma shakkar ta yake yi a ɗan taƙin wannan lokacin. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.